Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Da mun ƙi da mun so, wannan ranar tana kan kowa, wato dai ranar da ajalinka zai riske ka, da ka shirya ka yi tanaji ko ba kai ba. Ita wannan rana ita ce abin tsoro ga kowane mutum wanda yake da rai a doron ƙasa, domin wannan rana ce da za ka haɗu da mahaliccinka, wato imma ka shuka alkhairi ko kuma ka shuka sharri, za ka je madakata ka tarar da Rabbil Izzati domin dai ka girbi abin da ka shuka. Hakika wannan rana abin firgici ce, abin tsoro. Wannan labari ne cikin alhini muke so mu sanar da ku na rasuwar Malama Bilkisu M Sani da mijinta da kuma 'ya'yanta guda biyu, namiji ɗaya da mace da take hannunta. Wannan al'amari ya faru ne a jihar Kaduna cikin ƙaramar hukumar Zaria, inda gobara ya yi sanadin mutuwarsu bayan suna kwance wuta ta tashi ba su sani ba, wadda ta cinye su ƙurmus ta zama silar barinsu wannan gidan duniyar. Hakika mutuwar Bilkisu M Sani da kuma mijinta da 'ya'yanta guda biyu, hakika babbar aya ce, babbar izina ce, kuma abu ne da ya kamata ma'abota hankali su nutsu su kuma tunanin yadda za su koma ga Allah, ko ya tasu mutuwar za ta riske su. Wannan shine babban abin tambaya. Kamar yadda mutane suke faɗi a kodayaushe, mutuwa dai guda ɗaya ne, amma fa sababinta suna da matuƙar yawa. Kamar dai su ɗin nan, ko da ka rubuta ko kuma ka sanar da su cewa ga yadda za su mutu, wato a sanadin gobara, kuma a cikin gidansu da suka yi aure gobara za ta kama ta zama silar mutuwarsu, ba za su amince ba, domin ba su da ilimin fahimtar gaibiya. Duk tunaninsu ba mamaki suna tunanin sai sun tsufa sun yi cuta kannan za su mutu, amma ina, wasu hatsari suke kaji sun ce ba sa garin nan. Kazalika wasu rashin lafiyan ne, kai wasu ma bacci suke ba sa tashi, wasu kuma tafiya suke kawai sai a ji sun faɗi, wasu kuma rashin lafiya ke kai su ga kushewa, wasu kuma sai an yi cutar amma warke Allah ke karɓar su. Mutuwa dai kala daban-daban wadda za ka iya riskar 'yan adam suna faɗawa a ciki ta hanyar hatsari, wasu ma 'yan fashi da makami ko kuma 'yan kidnapping ke zama silar mutuwarsu. Ga dai yadda mutuwar Bilkisu da mijinta da 'ya'yanta ya kasance, gobara sanadi. Allah Ubangiji ka ji kanta da rahama, ka kuma ji kansu da rahama baki ɗaya. A kodayaushe mukan kawo irin wannan mace-mace waɗanda suke ɗauke da darasi. Burinmu shine a fahimci darasin da ke ɗauke da wannan al'amari, sannan kuma mutuwa kar ku manta tana tunatar da mumini, wato shi ma ranar da zai koma, wato ranar gobe kiyama. Yau kaga an saka rasuwar wane ko kuma ka raka wane zuwa kabarinsa, an binne shi, an yi jana'izarsa tare da kai, to ka sani wata rana kai za a raka, kai za a kai, kuma kai za a binne, kai za a baro, kuma za a barka ne da kuma halinka da ɗabi'unka da kuma yadda ka bi Allah da manzansa. Don haka duk wanda zai ziga ka ka shiga wani ruɗu na rayuwa, ya kamata kake tuna irin wannan al'amari, duba da cewa ba fa za a binne ka da kowa ba face da kankin kanka da kuma halinka, sai kuma sallah da yadda ka bi Allah da manzonsa. Don haka mu kyautata mu'amalarmu da Ubangiji Subhanahu wata'ala, mu kuma yi ƙoƙarin bin manzansa, wato annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu bi kuma dukkanin littattafai, mu bi dukkanin waɗanda suka bi shi a bisa tafarki na gaskiya domin mu tsira. Duniya dai ba komi ba ce, ruɗin shaiɗan ne kawai a cikinta. Zai ta buga mana gangarsa mai zaƙi, wato kuma mai ɗaukan hankali, mai sa mutane su fagala da barin Allah, wanda idan ka biye mata zai kai ka ya baro ka, kuma ranar gobe kiyama ya yi bara'a cewa ba fa shi ya kai ka ya baro ka ba, face son zuciyarka ya kai ka ya baro ka. Gudun kar shaiɗan yayi wannan bara'ar a gaban Allah a kanka, kai bara'a da shi tun a gidan